A ranar Litinin 8 ga watan Yunin shekara ta 1998, Janar Sani Abacha ya rasu. Fadar shugaban ƙasa da ke Abuja ta yi jita-jitan cewa kashe marigayin aka yi, to amma daga bisani gwamnatin tarayya a wancan lokacin ta ba da sanarwar cewa Janar Sani Abacha ya rasu sakamakon bugun zuciya. An haifi Janar Sani Abacha a ranar 20 ga watan Satumba shekarar 1943 a birnin Kano. A zamanin mulkin sa, Janar Sani Abacha ya shahara wajen kishin ƙasa da son jihar Kano. Janar Sani Abacha ya kuma shahara wajen tabbatar da doka da oda da manufofin gwamnatin tarayya ba tare da tsoro ko shayi ba. Comrade Salihu Mahmud Ɗantata, mai fashin baki akan harkokin yau da kullum, ya bayyana mana cewa
Janar Sani Abacha ya zo ya tafiyar da tattalin arziki a lokacin, manta muna da takunkumi, ya zo ya buɗe hannu da ƙasashe irin su Asia da sauransu, kuma shi ya buɗe Banana Island da sauransu. Sannan ya yi yaƙi da miyagun ƙwayoyi. Akwai Office of Special Advisor on Drugs and Financial Crime, da kuma shi kanshi Major General Musa Bame da ya jagorce National Drug Law Enforcement Agency, ya kuma tabbatar da tsaro a cikin gida da sauransu.
A gefe guda, al'ummar ƙasar nan sun bayyana irin gudunmawar da Janar Sani Abacha ya baiwa ƙasa, musamman a ɓangaren tabbatar da tsaro.
Wanda zan iya cewa, sai in ce kawai shugabanninmu na yanzu ya da kyau su yi koyi da irin manufofi na Janar Sani Abacha. Mutum ne da yake da jajircewa da sanin ya kamata.
Lokacin da ya yi mulki, most of us ba sa nan, amma dai yanda labari ya zo mana, mutum ne mai ƙoƙari. Lokacinsa an samu tsaro da abubuwa da yi na amfana sosai. So muna so yanzu shugabannin da muke da su, su ma suna koyi da irin wannan, su rage involving shugabannin Western world, zan ce, a cikin sha'anin shugabancinsu na ƙasa.
Wasu na ganin cewa mutuwar marigayi Janar Sani Abacha ta haifar da babban koma baya a ci gaban Najeriya, duba da yadda ya bijiro da manufofin ɗora ƙasa akan gwadaban cin gashin kanta ba tare da haɗin kai da Turawa ba. Zainab Ibrahim Bagwanje, labaran Muhasa.